Karatu na 140, Kurkukun Lokaci. Abdin ya ci gaba da karanta wannan littafi shafi bayan shafi. Wani abu ma idan ya karanta sai ya ɗan yi murmushi. Wani abu da ya ƙara jan hankalinsa shi ne, wai a ce wasu ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Shehu Yunusu daga makarantar Judhausen wanda ake kira da Usainu, shi ma ya fito ne daga duniyoyin da suka zo, shi ma ɗin dai baƙo ne. Eh, tabbas Abdin zai iya yadda da wannan. Ko kaɗan ma ba abin mamaki ba ne, domin idan dai har Munich za ta iya saka mutane su maye gurbin Barahan wanda ya fito daga Stadium, to ko tabbas ba abin mamaki ba ne ba don ta sa sun maye gurbin mutanen da suke tare da Yunusu. Sai dai kuma aka iya cewa fahimtar Abdin ta saɓa da fahimtar mawallafan wannan littafi. Su mawallafan littafin daga dai bayanin da suke yi, iyakacin fahimtar su sun yarda cewa sai mutum ya riga ya mutu tukun sannan su baƙin suke narkewa su shiga cikin jikinsa sai su maye gurbinsa. Shi kuma Abdul yana da yaƙinin cewa ba haka abin yake faruwa ba, a'a, Munich da muƙarrabanta suna kama mutum ne su kashe shi. Bayan sun kashe shi tukun sannan sai Munich ta haɗa mutum-mutumi irinsa, ko kuma dai ta canza wa mutum kamanni ya zamanto cewa ya zama irinsa. Wato dai a taƙaice a fahimtar Abdin shi ne waɗannan mutane gabaki ɗayansu mutane wanda suke da kama tasu ta kansu. To amma kuma Munich ta canza musu kamanni sun koma waɗancan. To kuma dai menene da ake ciki, Abdin ya riga ya san dukkanin wannan sharrin zai bayyana kansa, zai kuma fito fili mutanen duniya su sani, su san halin da ake ciki daga zarar ya kashe Munich. Dalilin da ya sa yake wannan tunani shine kowace fasaha ta duniya tana da alaƙa da wanda ya samar da ita. Kuma fasahohi za ka ma iya musu kallon ɓangarori guda biyu. Akwai fasaha wadda take da alaƙa ta kai tsaye da izzar mutum kafin a samar da ita, akwai kuma wacce take da alaƙa ta kai tsaye har bayan an samar da ita. Misali, fasaha ce ka yi amfani da ita ka samar da bango na ƙasa. Wannan bango na ƙasa tana da alaƙa da izzarka ne kafin ka samar, amma bayan ka riga ka samar, ko kana raye ko ba ka raye, bangon zai ci gaba da samuwa. To amma ɗaya ɓangaren na fasahohi wanda suke da alaƙa da izzar mutum har bayan an samar da su, suna da alaƙa da irin wannan fasahohi wanda Munich take amfani da su. Har bayan ta samar da su, dole tana buƙatar ta ci gaba da ƙaddamar da su. Wato dai daga sanda aka ce izzarta ta riga ta zama babu ita, ko kuma aka ce Munich ta mutu, zai zamanto cewa waɗannan fasahohi sun daina aiki. Domin ko ba wai ta canza wa mutum kamanni ba ne na dindindin, a'a, ta canza maka kama ne a yayin da kuma kake buƙatar izzarta da kuma samuwarta, ya zamanto cewa wannan kamar ta zama ta dawwama, kowa bai gane ta ba. Abdin yana ji a jikinsa, duk da yake cewa ba shi da tabbas, amma sama da kaso 70 cikin 100 yana ji da fa zai kashe Munich da dukkanin waɗannan mutane waɗanda ma aka sani da wanda ma ba a gano ba za su bayyana kuma duniya za ta san su. Yana ƙara yin wannan tunani yana ƙara jin tabbas fa yana buƙatar ya kashe wannan mata tun da sanyin safiya kafin lokaci ya ƙure masa. Ya rufe littafin ya kuma ɗauko littafin Arnan Dajin, shi ma ya fara yi masa filla-filla. Yana ganin dukkanin abubuwa da suka faru a tarihi kamar yadda littafin ya bayyana da kuma yadda XM 9993 ya gaya masa. Arnan dajin dai sun fara bayyana ne da farko, kafin kuma a yi maganinsu manya uku su haɗa kai su kawar da su. Amma duk da haka bayan kimanin wasu shekaru sai da suka dawo. Wani abu da XM 9993 bai gaya masa ba shine akwai saɓani na bambancin ra'ayi. Wasu suna ganin cewa ma dukkanin abubuwan ya faru ne a shekara ta 9, wasu na ganin a shekara ta 13. Tukun sannan kuma arnan dajin suka ƙara bayyana a shekara ta 40. Wasu kuma suna ganin ba ma shekara ta 40 ba ce, shekara ta 47. Wato dai akwai bambancin ra'ayi, wanda kuma abu ne wanda ya ja hankalin Abdin sosai. Yadda suka faɗa, akwai ƙarni na M, akwai na X, akwai kuma na wannan shekarun da ake ciki. Saboda haka wataƙila idan an samu saɓani a abubuwan da suka faru a ƙarnin X ba mamaki ba ne.
Haka in an samu saɓani abubuwan da suka faru a ƙarnin M, saboda dai babu mutane da yawa a ƙarnin M. Yadda suke faɗa, Archbishop ne da Sani mai addini da kuma wataƙila Munich da wani daga cikin mutanen da suke stadium. Banda wannan ukun, babu wasu mutane shahararru wanda suka bayyana cewa suna cikin wancan ƙarni. To amma kuma saɓanin ƙarnin da ake ciki, shi wannan ƙarni da ake ciki tuni an yi shekaru 82, kuma mutane da yawa suna da cikakken tarihi a kansa. Saboda haka don me za a fara samun saɓani a abubuwan da suka faru a cikin wannan shekaru? A take Abdin ya fuskanci cewa ana sane ake ƙoƙarin ɓoye wannan labari. Wato dai kamar manya-manyan da suke cikin wannan duniya wanda suke juya kurkukun a wancan zamani suna sane sun ɓoye tarihin, sun rufe labarin. Su kansu mawallafa wannan littafin wanda Abdin yana ji a ransa suna da ɗan muƙami ko dai da ba shi da yawa, ba su da cikakkiyar masaniya akan abin da yake faruwa. To amma tambayar ita ce, wane dalili ne zai sa su mutanen da suke juya kurkukun a lokacin su ɓoye waɗannan labarai? Za ka iya cewa ruwa baya tsami banza. Tunda Abdin ya gano wannan abun, to dole akwai wani abu wanda yake da alaƙa da wannan arnan daji. A take sai ya ƙara mai da hankali sama ma da yadda ya mai da hankali a lokacin da yake karanta wancan littafi na baƙi. Yana dubawa, yana dubawa, shafi bayan shafi, sakin layi bayan sakin layi, har dai ya je ƙarshen littafin. Akwai abubuwa da dama a ciki, to amma har yanzu bai fa samu amsarsa ba akan dalilin da ya sa manyan cikin kurkukun suka ɓoye wannan labari. Ba fa yadda za Abdin ya yarda cewa wai ba san haƙiƙanin lokacin da arnan dajin suka bayyana ba. Dole akwai dalili da ya sa suke wannan ɓoye-ɓoye. Shin akwai wani munafunci ne da suka ƙulla suka yaudari idanun mutane? Ko kuma ma Abdin sai ya ɗan rintse ido ko da wannan tunani ya zo masa. Ya fara tunanin anya kuwa ba ma su ne suka haɗa wannan arnan daji ba ko suka turo su? Domin dai ɗayan biyu, ko dai Munich ce da mutanenta suke turo wannan arnan dajin daga cikin sirtacciyar duniyar garin Abd, ko kuma daga duniyar Faba, ko kuma dai daga wata duniya. Idan ko ba Munich ba ce, to ku dole Archbishop Disani da Sarki Mururunu ko dai wani a stadium suna da bayani akan haƙiƙanin abin da ke faruwa. Kuma ba za a rasa hannunsu ba tunda yake dai gashi yanzu suna nema su ɓoye labarin. Wataƙila shi kansa XM9993 ba shi da haƙiƙanin masaniyar lokacin da wancan arnan daji suka zo. Wani abu da ya ƙara jan hankalin Abdin shi ne babu haƙiƙanin labari akan ƙarshen yadda ta kaya da wannan arnan daji. Shi mai littafin yana ganin bayan faɗa ya yi faɗa, dukkanin ɓangarorin sun ga cewa babu nasara, sun zauna sun yi sulhu. A ƙarshe dai sun kira wani taro na gaggawa wanda suka rufe ƙofa tsakanin shi Archbishop Disani da shugaban arnan dajin wanda gabaki ɗaya ba a bayyana sunansa ba a littafin, wani abu da ya ƙara jan hankalin Abdin. Sannan kuma da Sarki Mururunu da kuma Munich. Waɗannan mutane guda huɗu sun zauna a taro na gaggawa har tsawon kwanaki, kafin dai daga ƙarshe arnan dajin su ɓace ba su kuma ƙara kawo hari ba. Shi kansa wannan abun abu ne wanda yake da ƙanshin munafunci a jikinsa. Domin kuwa ta yaya kana shugaban arnan daji za ka yadda ka zauna da manyan maƙiyanka guda huɗu a kulle ƙofa? Kai ma ka san cewa bayanka za su gani. Saboda haka Abdin ma ya fara ji a jikinsa da fa wannan arnan daji da waɗannan mutane uku bakinsu ɗaya. Ya ja dogon numfashi. Ko ma sun fi haka yawa, tabbas ɗaya bayan ɗaya Abdin zai tsame su ya kuma gama da su. Da sannu dukkaninsu za su gane cewa wannan kurkukun ba wajensu ba ne ba, wajen Abdin ne. A wannan kurkukun me Abdin yake so ya cimma? Za ka iya cewa hanyoyi da dama sun riga sun buɗe, abubuwa da dama wanda ya kamata a ce ya kammala su ya kuma zama shi ne a gaba. Abu na farko, yana buƙatar ya yi bincike a kan waɗancan maganganu Da Minorita ta bayyana masa. Shin zai fara ne da bincike akan waɗancan gidaje 10 da shi kansa gidan Nuhu da kuma ita kanta fasahar kiran garin Ab ɗin, ko kuma zai fara ne da ita sihirtacciyar duniyar ya gano da haƙiƙanin abin da yake cikinta? Daɗin daɗawa ga shi kansa Archbishop Disani da kuma dai labarin The Pope da ta bayyana masa. Yana ganin cewa kusan komai ma a cikin labaran da ya ji inda abubuwan da yanzu yake fahimta suna fa da alaƙa da wannan mutumi da ake kira da The Pope. To amma kuma dai har yanzu gaskiyar dai guda ɗaya ce. Abdin ya san cewa tabbas ba shi da ƙarfin da zai fuskanci waɗannan mutane idan sun taru. Kai ko da suna ɗaiɗai ma, Abdin ya san cewa ba shi da ƙarfin da zai kawar da su. Daɗin daɗawa daga cikin abubuwan da yake nema, tabbas yana buƙatar fasahar da zai kashe mutum ya kuma tabbatar da cewa idan an juya kurkukun mutum bai dawo ba. Domin kuwa shirin Abdin shi ne ya fara yi wa waɗannan mutane ɗauki ɗaiɗai. Ya fara da Minorita, ya dawo kan Munik da dai sauransu. Idan kuwa har ko bayan ya kashe su za su sake dawowa a kurkuku na gaba, to zai zama kamar yana yin aikin baban giwa ne. Ko da hakan zai masa amfani, ba zai masa amfanin da yake so ba. Saboda haka dai yana buƙatar ya kashe su, kuma idan ya kashe su in an juya kurkukun ya zama babu su, ko da za su bayyana ya zama sun tashi amma kuma a mace. Kamar dai irin yadda garin Abda yake cinye ruhin mutane a kuma wayi gari ko da an juya kurkukun mutum ya buɗe ido a sume kuma a mace, irin yadda ya faru da mutanen garin Nanila da Wuran. Abdin yana so ya samar da irin wannan fasaha. Amma dai muhimmin abin a yanzu da yake so ya cimma shi ne ya gane iyakacin adadin ƙarfin fasahar nan da ya samu mai suna Izza, kuma zai gane hakan ne kaɗai ta hanyar fafatawa. To amma da wa zai fafata, wa zai fuskanta? Archbishop Disani mai addini kusan fuskantarsa ba ta da amfani a yanzu. Ya riga sun fafata a kurkukun da ta gabata kuma ya san iyakacin ƙarfinsa. Fuskantar Minorita shi ma kusan ba shi da amfani a yanzu. Domin dai ko da ya riga ya ƙarar mata da izza, idan an juya ita ma dawowa da izzar tata za ta yi. Ita ko Munik bai ma san haƙiƙanin inda take ba balantana ya fara lalubanta. Kuma ita kanta Minoritan ko da a ce yana so ya fuskance ta, to sai dai fa ya bari a je ƙarshen kurkuku. Zuwa ƙarshen kurkukun kuwa nan da kusan kwanaki 24 ne. Saboda haka tabbas ba zai zauna yana zaman jira ba tare da ya yi komai ba a tsawon waɗannan kwanaki. Yana ji cewa kwanaki ne masu darajar gaske, kuma idan ya bari ya yi asararsa suka tafi haka a banza, ba za su ƙara dawo masa ba. A take sai ya fara yin shiri a cikin ransa. Abu na farko da yake buƙatar ya yi shi ne ya fara shiga wannan sihirtacciyar duniya. Idan ya shiga, abu guda ɗaya ne wanda zai zama shi ne a kan gaba na abubuwan da zai yi. Yana buƙatar ya gano yadda Munik take sarrafa wannan garin nasa, yadda Minorita take sarrafa wannan garin nasa. Idan ya gano haka, yana buƙatar ya tabbatar ba ta iya sarrafa garin ba. Wannan shi ne zai zama masa kusan wani ɗan ba na kawar da Minorita. Yana da zaɓi guda biyu akan Minorita. Daga zarar lokacin da in dai ya samu dama ya hana ta sarrafa garin, zai zamanto cewa ko da Munik ta buɗe musu ƙofa sun shigo garin, shigowar tasu ba za ta yi musu amfani ba. Domin ko ba za ma ta samu damar ƙara wa garin girma ba, har ta jawo wancan yaƙi tsakaninta da Archbishop Disani. Zai zamanto cewa in ma ta shigo garin shi kaɗai za ta fuskanta. Daga wannan lokacin za ta gane cewa ba fa ta da ƙarfin da za ta kawar da Archbishop Disani mai addini har ma ta maye gurbin wannan duniya ta janyo mutanenta. A lokacin tana da zaɓi guda biyu, ko dai ta ci gaba da faɗa da shi, wanda kuma ta san tabbas ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba, domin dai ba za ta iya tirsasa mata ya ƙara girman garin don tana so ba. Idan ma kuma sun yi faɗa, ba ta da alamun nasara. Ko kuma dai ta dawo ƙarƙashinsa ta yi masa biyayya, wanda kuma shi ma Abdin zai fi son hakan ta faru. Ba don komai ba kuwa saboda Munik babban ma'abociya izza ce wadda tabbas Da a ce ba shi da fasaha ta lokaci wadda yake iya ganin fasaha ta rewind idan ta koma baya, da babu yadda za a iya yin nasara a kanta. Saboda haka dai da a ce da wani ne Munich ta je ta fafata, da a ce da wani Minorita ta fafata, misali a ce ta fafata ne da Munich ko ɗaya daga cikin yaran Archbishop Diezani, da tabbas Abdin yana ganin matar ba za ta je ƙasa ba. Ko da ba ta yi nasara ba, guduwa abu ne mai sauƙi a wajenta idan ta mai da lokaci baya. Saboda haka idan da za ta dawo ƙarƙashinsa, da tabbas Abdin yana ji ba ƙaramin ƙarfi rundunarsa za ta ƙara ba. A take ya ɗauko takarda ya fara rubuta shirye-shiryensa. Duk ma yadda Minorita ta sarrafa wannan gari abu ne wanda ba zai ɓuya ba idan dai ya fara bincike a cikinsa. Tun da yake dai ta riga ta bayyana masa cewa asalin garin shi wancan babban sarkin ne ya samar da shi, kuma iyalinsa su ne suke da cikakken iko wajen sarrafa garin. Saboda haka dai abu ne mai sauƙi Abdin ya gane cewa ita ma Minoritan tana daga cikin iyalin wancan sarki. Tunda kuwa tana daga cikin iyalin wancan sarkin, bincike a kanta ba zai wahala ba, gano asalinta da yanayin yadda ta samu, da shi kansa yanayin yadda jinin wancan sarkin yake aiki suke sarrafa garin. Abdin yana ji ba abu ba ne ba da zai masa wahala. Yana dai buƙatar ya shiga sirtacciyar duniya ya fara nazari. Bayan ya gama shirya komai, ya ja numfashi ya miƙe. Har yanzu akwai wancan makamin da suke kira da bindiga wanda yake cikin jakar tsafinsa. Yana buƙatar ya bincike a kansa, to amma kuma lokaci yana tafiya, saboda haka zai ci gaba da binciken a kansa a yayin da ya shiga cikin sirtacciyar duniya. Kusan kimanin kwana 2.5 kenan da ya ba wa Taron dama ya shiga cikin garin ya zuƙi izza daga jikin mutane. Saboda haka a yanzu ya kamata a ce izzar saurayin ta kai wani mataki. Saboda haka ya ɗauko irin Irit ya kira saurayin domin ya dawo. A wannan karan yana niyyar ya shiga cikin sirtacciyar duniyar da Taron domin dai ya ƙara nuna masa yanayin yadda zai yi amfani da fasaharsa, kuma akwai matuƙar yiwuwar ma zai nemi taimakon saurayin wajen bincike-binciken da zai yi. A da Abdin yana tunanin su kansu yaran nasa ya kamata ya ɓoye musu sirrikan wannan sirtaccen gari. To amma tuntuni Abdin ya ajiye wannan tunani a gefe domin dai tabbas yaran nasa suna da ƙwaƙwalwa, kuma babu yadda za a ce har yanzu ba su gane cewa daga wata duniyar su Minorita suke fitowa ba. Saboda haka ma zancen ya ci gaba da musu ɓoye-ɓoye babu abin da zai jawo banda dai rashin yadda. Dole yana buƙatar ya bayyana musu waɗannan sirrika ko da ba duba wasu daga cikinsu. Saboda haka jan taron cikin wannan duniya zai ƙara tabbatar da yadda da kuma kasancewar idan Abdin yana buƙatar abu ba ma sai lallai ya je da kansa ba. Akwai yiwuwar idan Taron ya san sassa daban-daban na duniya, wani lokacin da Abdin yake buƙata ya masa wani aiki baya buƙatar ya je da kansa, sai ya tura Taron ɗin ya je ya masa. Ba jimawa Taron ya ƙaraso, tuni a lokacin Abdin ya riga ya gama zane bangwayen cikin ɗakin da yake ciki da hatimai. Bai ƙaddamar da hatiman ba sai da Taron ya shigo cikin ɗakin. Ya kalle shi sama da ƙasa tare da lissafa adadin izzarsa. Abin mamaki, tuni izzar Taron ta haura shekara 10,000. Tabbas wannan fasaha tana da babbar iko da kuma dama. A cikin 'yan kwanaki 2.5 da suka rabu da shi, izzarsa ta tashi daga shekaru 500 kuma ta kai shekaru sama da 10,000. Me kake tunani zai faru a nan gaba? Abdin ya gyaɗa kai cikin amincewa. Shi kuwa Taron kawai murmushi ya yi ya ɗan rusuna. Tabbas ya yi aiki ba dare ba rana a wannan kwana 2.5 da shugabansa ya bashi, kuma zai ci gaba da yi domin dai tabbas shi ma ya san cewa yanzu ma ya fara. Abdin ya shige gaba, Taron yana bin sa a baya, suka shige ta cikin wannan bango suka ɓace daga cikin ɗakin.
Suka kuma bayyana a cikin sihirtacciyar duniyar garin Abd. Saboda dai kasancewar Abdin bai masa wani bayani ba ya janyo shi cikin wannan duniya, abu na farko da Taren ya fara yi shine ja da baya cikin firgici. Ya juya dama da hauni, ya ga babu abin da yake gani sai duhu, hatta tafin hannunsa baya iya gani. Ka kwantar da hankalinka. Wannan duniya ita nake kira da sihirtacciyar duniyar garin Abd. Muryar Abdin.